Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. ‘Yar bautar ƙasa kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Tana shiga ɗakin su ta yi sauri ta ciro kuɗin ta ɓoye a cikin kayanta. Wanka ta shiga ta fito ta yi sallah. Tana idar da sallah ne ta samu nutsuwa. Don haka kwalliya ta tsara a fuskarta kamar amarya. Sannan ta ɗauki wasu arnayen English wears ta saka. Iya kyau ta yi kyau, amma babu mai kallonta ya ɗauka ta san abin da ake kira mutunci. Tana ɗaura takalmi Fifi ta shigo ɗakin, cike da mamaki take kallon Salma. Miƙewa Salma ta yi ta ce wa Fifi, "Ƙawa, za ni shopping ne, please ki mana girki kan na dawo." "Salma, kina nufin wai waɗannan shigar za ki fita? Anya kina da hankali kuwa? Wannan shigar mijinki ne ya fi cancanta da ya ganta fa. Wallahi in kina yin haka ba za ki samu miji na gari ba da zai ce yana son ki ba. Aniyarki ta bi ki wallahi. Miji na gari kuma har sai na zaɓa, saboda yadda kike taƙama ke budurwa ce, haka ni ma nake taƙama. Da a ce iskanci nake sai ki ce ba zan samu ba. Ni fa Fifi kin fara wuce gona da iri. Wani irin wulaƙanci ne wannan? Na yi kwalliya ko ɗan cewa na yi kyau ba ki yi ba, amma kin zo kina cika min kunne da zancen banza. To ni dai daga yau kar ki sake yi min haka, kin ji ko a jikina." Tana kaiwa nan ta yi ficewar ta bar Fifi a tsaye kamar gunki. Tana isa bakin titi ta fara saya takunta. Dama ga rigar ta matse ta sosai. Kowa ya ganta sai ya ce to fa, cibiyarta na fitowa daga saman kuma jigidar ta ke jikinta. Ta fito tana tafiya kamar wata tarwaɗa. Tana isowa bakin titi ta ja gefe ta tsaya tana taunar cingam. Wata mota ce ta faka a gabanta. Sannu a hankali gilas ɗin ya sauka. Wani mutumi ne a ciki wanda a haife ya haifi Salma. A zaton shi ba musulma ba ce, don haka da Turanci ya mata magana. "Baby, barka da yammaci." Ɗago ido Salma ta yi ta haske shi da su, sannan ta ɗan murmusa ta ce, "Yauwa, super daddy." Amsar da ta bashi sai ya yi dariya, don haka ya ce, "In ba za ki damu ba mu je in rage miki hanya mana." Su Salma abin nema ya samu, amma da yake baby ce mai class sai ta ce, "Ayya, na gode, akwai nima nan da ka ganni direba na nake jira." Har ga Allah ya amince da batun nata don ba ta yi kalar da 'yar talakawa ba. "Ai da ganinki na san akwai dalilin da yasa kike tsaye a nan, amma don Allah ki shigo na rage miki hanya." Da ƙyar ya samu ta amince, ko da za ta shiga motar sai da ta yi wani juyi da mazaunanta sannan ta shiga. Wani miyau mutumin ya haɗiye ba shiri. "Ni sunana Alhaji Adamu Canji, ni ma'aikaci ne a BBC, ina zaune a Abuja ne yanzu haka da kike gani na zo wani meeting ne nan. Ke fa ya sunanki?" Cikin salon ɗaukar hankali ta ce, "Sunana Salma Hadi Mai Dala, na zo nan ne bautar ƙasa daga jihar Kaduna." "Wow, nice name. Ashe ke ma musulma ce?" "Sosai, ni musulma ce. I love fashion ne kawai shi yasa ka ganni a haka." "That good. Ina kika nufa yanzu?" "Za ni shopping ne wallahi, kuma ina son in sayi waya ne, shi yasa ka ganni na fito yanzu." "Ok, ba matsala, bari na kai ki. Ai kin cancanci a miki komai." Wani daddaɗan supermarket ya kai ta. Nan ta shiga jidar kaya na kwalliya da na ci baya. Ta gama da wannan fannin suka je ɓangaren wayoyi. Alhaji da kanshi ya zaɓar mata iPhone 7 da kuma Samsung. Salma ware ido ta yi kawai tana kallon ikon Allah. Ko da suka je gurin biyan kuɗi aka yi total ɗin kuɗin kayan da ta siya da wayoyin 450,000. Numfashinta bai kusa ɗaukewa ba sai da ta ga Alhaji Adamu ya ciro kuɗin ya ba su ya biya su cash. Kasa magana ta yi, bin sa kawai take da ido har aka gama zuba kaya a leda aka kai musu mota. Ko tafiya ta kasa yi, don haka Alhaji Adamu hannunsa ya sa ya kamo ƙugunta. Salma kasa hana shi Taɓa ta ya ja ta suka nufi hanyar fita. Suna kaiwa bakin ƙofa suka ci karo da Dr. Najib, shi ma ya zo shopping. Ba ƙaramin mamaki yayi da ganin yarinyar a haka ba. Kallon tsana ya bi ta da shi yayin da ita ma ta wurga mishi nata, duk da bata ji daɗin ganinta da yayi rungume a jikin Alhaji ba, amma ba za ta bari ya gane hakan ba. Shigewa ciki yayi, su kuma suka fice zuwa mota. Suna shiga mota Alhaji ya ja suka tafi. Sai hannu yake kaiwa yana shafar cinyoyinta da saman wuyanta. Sam Salma ta kasa hana shi taɓa ta da yake yi. To dama taya za ta iya hana shi taɓa ta bayan ta ɗauki dogon buri game da rayuwarta, tunda ko ta samu mai kuɗi ya dole ne ta sakar masa ragamar rayuwarta? Kukan kurciya jawabi ne. A haka har suka iso kam ɗin shi ya bata. Ko da ta yunƙura za ta fita a motar, hannu Alhaji ya sa ya shafo zanen cikin wani salo wanda ya tilasta wa Salma komawa cikin motar. Hannu ya sa a hankali yana shafa wuyanta har ya ƙaraso kan ƙirjinta. Salma na ji daɗin abin da yake mata ba kaɗan ba, saboda shine karo na farko da hakan ta taɓa shiga tsakaninta da namiji. Tura hannun shi yayi cikin rigar ya dunga wasa da bust ɗinta, ita ko wani irin numfashi take ja, gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Sai da ya gaji dan kanshi da ya wasa da jikinta sannan suka yi sallama ta fice ɗauke da ledoji da kayan siyayya. Tana isa ɗakin ta sami Fifi na karatun Ƙur'ani. Wucewa tayi ta isa bakin gadon ta shirya kayayyakinta, sannan ta saka wayoyinta a caji. Wanka tsarki ta je ta yi, sannan ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Fifi dai binta kawai take da ido, ga abin magana amma tana gudun kada cibi ya zama ƙari, dole ta ja bakinta ta yi shiru. Abinci Fifi ta ba Salma, ba kunya ta amsa ta cinye. Daga haka Salma ta nuna wa Fifi tsarabar da Alhaji ya yi mata, ta haɗa har da kuɗin doctor da ta sato ta ce shi ya bata, ta nuna mata ma card ɗin shi da ya bata. Ido Fifi kamar goriba saboda girman da ya ƙara ɗan tsananin mamaki Salma da take. Har Salma ta gama jawabin, Fifi ta gaza ɗaukar ido daga kanta. "Salma, iskanci kika fara saboda son abin duniya?" Fifi ta waso mata tambaya. "Ban gane iskanci ba. Daga cewa an bani kyauta sai ki ce iskanci na fara? Wallahi Salma, ko shi ne ya haife ki ƙarshen ke, ko shi ce kika haife ni ƙarshe kenan, in dai tarbiyya mai kyau ne yake son baki zarta ni da komai ba. Duka wannan abubuwan fa, kar fa ki maida ni yarinya Salma, ba tun yau muke tare ba, ko ummanki ba za ta faɗa min halinki ba. In dai ba hala hala kika gama Salma, ba kya jiƙa gashin kanki. Hasali ma a salon kawai kike wanke gashi. Yau gashi kin wanke a gida kuma ma da daddare bayan kin dawo daga yawon ki. Don haka na gano komai, ai ke ba yarinya ba ce, kin san abu mai kyau. Daga yau Salma, ba zan ƙara yi miki magana akan ki sauya halinki ba. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta ɓace." Jikin Salma ya mutu murus, don ta san in ta ce wa Fifi ba zina ta yi ba, ba za ta yarda ba. Shine yasa ta tattara kayan ta adana ta yi kwanciyar ta. Zuciyarta na hango mata abin da Alhaji ya yi mata ɗazu, tana jin daɗi. Washe gari da sauri ta shirya wata riga ta saka wacce iyakarta gwiwarta baƙa, wacce ta kama ta sosai. Sannan ta saka dogon takalmi shi ma baƙi da jaka baƙa. Ta gyara gashinta ya sauka gadon bayanta, wani kuma ta zubo gaban faffaɗan ido. Ta yi kyau sosai. Ko da za ta fita, abin mamaki ya bata ganin Fifi fuska ɗauke da fara'a tana mata a dawo lafiya, gami da koda ta da cewa ta yi kyau sosai. Hakan ne ya ba Salma ƙwarin gwiwar tafiya cikin kwanciyar hankali. Tana isa ofis su Mary suka shiga koɗa ta, ita kuma sai wani fisgewa take yi ala dole ta haɗu. Doctor kamar kullum ƙarfe 8 ya iso ofis. Ko da Salma ta je gaishe shi, ko alamar ya ganta jiya da wani bai nuna mata ba. Haka har aka tashi a gurin aiki. Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya. Doctor na ajiye kuɗi tana sata. Kamin wani lokaci ta zama babbar yarinya ga Alhaji da yake mata ruwan kuɗi. Koyaushe Fifi ko ba ta ƙara yi wa Salma faɗan ta shiryu ba. Saurayi in ya nuna yana son ta, in dai talaka ne, sai Ta haɗa shi da 'yan sanda ta ce fyaɗe yake son yi mata. Mugayen halayenta ba abin da ya ragu sai ma ƙaruwa da yi. Yau weekend Salma ce kwance a kan gadonta suna waya da Alhajinta, wanda yawancin wayar iskanci ce kawai suke faɗi. Baby, ya kamata wannan weekend ɗin ki zo Abuja mu yi tare. Wallahi ina missing voice ɗinki sosai. Alhaji kenan, ni bana ni wane ne a ganni a Abuja da zan zo weekend? Kuma ai kullum ina baka su ta waya, to me yayi saura? Baby, I promise you, in kika zo zan yi siya miki mota ladan zuwan da kika yi. Ya kike abu sai ka ce ba yarinya ba, babbar yarinya ba. Ihu Salma ta saki a wayar gami da cewa, "Alhaji, kana kashe ni da kuɗi. Ai ko ina nan zuwa anjima, amma fa ka cika alƙawari." Baki da matsala in dai ni ne. Haka suka yi sallama suna ajiye wayar. Salma ta faɗa wanka, tana fitowa ta haɗe a cikin riga da siket, amma siket ɗin mini ne don ko gwiwarta bai kai ba. Kaya kala biyu ta saka a cikin jakar ta fice. A hanya suka haɗu da Fifi. A Hajiya Salma, sai ina kuma aka ci wannan wankan sukarin? In ji Fifi. Dariya Salma ta yi sannan ta ce, "Ke dai bari wallahi, Alhaji ne da rigima, wai sai na je gurin shi na yi weekend, shine yanzu zani." Kai Fifi ne ya fara canji don jin batun na Salma. "Kina nufin yanzu gurin shi zaki je ki yi kwana 2 ki dawo?" "To ya zan yi Fifi, tunda ya buƙaci haka ai dole na je." "To Salma, a dawo lafiya." Tana faɗin haka ta yi gaba abinta. Salma ko a jikinta, ta hau mashin ya kai ta, ta hau motar Abuja. Mu haɗu a kashi na 5.